A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Lallai muna yawan samun ƙorafe-ƙorafe akan tarbiyya, musamman ta ƙananan yara ko ɗan yara masu tasowa, cewa ba sa jin magana, ba sa ji, kaza, ƙiriniya da shauransu. To gaskiya wannan matakai guda takwas, duk wanda ke bin su, insha Allah, ko mafi yawansu, to in Allah ya yarda ba zai dinga kukan tarbiyya ta yaro ko yarinya da ƙin ji ko ƙin biyayya ba, insha Allah. Abu na farko shine tun daga aure abin yake farawa. Tarbiyya tana farawa tun daga aure. Kai namiji, wace mace zaka aura? Ke mace, wane namiji zaki aura? Shin haka kawai aka bar mu a addini mu je mu auri wanda muka ga dama? A'a. Addini ya gaya mana mu maza wasu irin mata za mu aura. Wace ce? Ita ce ma'abociya addini. Tunkahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li hasbiha wa li jamaliha wa li diniha, fasfar bi zati dini taribat yadaka, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ana auren mace dan abubuwa guda huɗu: dan kyanta, dan dukiyarta, dan dangananta, amma sai dan addininta. Sai Annabi sai ce marabota da ma'abociya addini, hannunka za ta yi taushi. A ma'abociyar addini ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da ita, ko kuma ta ribace da haka in ka ƙi hannunka za ta yi talauci. To ya zama a aurenka abin da ya fi muhimmanci shine abin da ka kalla a mace, abin da ya fi muhimmanci shine addininta. Kyau ya biyo bayanta, dan shari'a ma tana umarni ka je ka kalli mace kafin ka aure ta, dan ka ga abin da zai ja ka zuwa aurenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. Idan ɗayan ku yi nufin yin aure, in ya samu dama ya kalli abin da zai ja hankalinsa zuwa aurenta, to ya je ya kalla. Wani ya yi aure, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi aure kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka ga matar da zaka aura? Ya ce a. Ya ce je ka ganta. To wannan sai malamai suka ce to kyan ma ana lura da shi, amma kai ya zama shine mafi muhimmancin abin da ya ja ka ka auri mace. A ya zama addinin ta shine, sannan kyau ya biyo baya. Kuɗi kuwa kakka yi in ka auri mace don kuɗinta, to in dan wannan ka aura, to kuɗinta zai sa mata ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To wannan mace kenan. Kai namiji wadda zaka aura, ke ma mace an gaya miki namijin da zaki aura mai abubuwa guda biyu, sufa guda biyu: yana da ɗabi'u kyawawa, sannan kuma yana da addini. Idza khataba ilaykum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wanda kuka yarda da ɗabi'unsa da addininsa ya nemi auren ƴarku, ku aura mishi. In kuka ƙi, fitina za ta faru a ban ƙasa da fasadi babba. To lokacin da aka samu namiji mai ɗabi'u mai addini da mace mai addini suka yi aure, to an yi wa tarbiyya wani foundation mai mugun ƙarfi da gaske. To abu na biyu, al-yusru fil ma'unati. Wannan wato a kula da wajen harkar ɗawainiyar aure ɗin nan, musamman sadaki. To kada a yi mugalati, tsada kenan, sassauƙan sadaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan auren ya fi albarka. To wannan albarkan za ta game ku, za ta game abin da za a haifa idan ba a yi mugalati a cikin aure ba, wato tsada kenan. Abu na uku, bayan an yi aure, saduwa. To saduwa akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da wato addu'a yayin saduwa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan ɗayan ku yayi nufin wato yin jima'i, saboda haka sai ya faɗi wannan addu'ar, to in an ƙaddara samun ɗa a cikin wannan jima'i nasu, to sheɗan ba zai cuci wannan ɗan ba. Sheɗan ba zai cuci wannan ɗan ba. Meye mafi girman abin da yake lalata tarbiyya, yake taimakawa wajen lalata tarbiyya? Ai sheɗan ne. Inna shaytana yajri min ibni adam majrad dami. Sheɗan yana gudu jikin ɗan adam magudanar jini. To wannan addu'ar in kana yin ta lokacin saduwa, in aka ƙaddara samun ɗa, kina yin ta yana yi, in aka ƙaddara samun ɗa, to ɗan nan sheɗan ba zai cuce shi ba. Kaga kai wa ɗanka wani mugun garkuwa tun kafin a haife shi, ko ƴarka Tun kafin a haife ta. Idan ko baka yi bismillah nan kayi wannan addu'ar ba, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Idan baka yi wannan ba, to tare da shaiɗan kuke wannan jima'i. Da haka ɗan nan za a haife shi ko 'yan nan za a haife ta, rabinta mutum rabinta shaiɗan. Ma'ana akwai wani rabo na shaiɗan a tattare da shi. Idan wannan rabon ya rinjaye wannan, sai wadda haka ɗa sai ya lalace, sai ka rasa shi, sai al'umma ta rasa shi gabaki ɗaya. Abu na huɗu shine bayan an haifi yaro a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a yi masa iƙama a kunnen hagu, a sa mai suna, sannan a yi mishi tahaniki. Tahaniki na ɗan samu wani mutumin kirki ya tauna dabino ya ɗan lasa mishi, ya zama in son samu ne shine ma ya fara zuwa maƙogaransa. Ina muka gano wannan sunnar? Mun gano wannan sunnan ne a wato qadiyan sayyidina Sayyida Ummu Sulaimin kenan, wadda ɗanta wato mijinta ya tafi kasuwa kenan za mu ce, sai ɗansa da bai da lafiya sai ya rasu. Da ya rasu sai ta ce da mutanen gidan kada kowa ya gaya mishi, ni ce wadda zan fara gaya mishi, in ya dawo kowa ya sake ce mai ɗansa ya rasu. Saboda haka aka yi mai wanka, aka shirya shi, aka kai shi guri aka aje. Saboda haka da ya dawo ta tarbe shi fiye da yadda take mai tarba a kullum, ta ba shi abinci, kai har suka sadu ma. Don haka sai bayan sun sadu sai ta ce, in tambaye ka mana, da a ce wasu maƙotanmu nan da suka ara mana wani abin aro sun turo sun ce mu ba su, ma iya hana su ko mu ji haushi dan sun ce mu ba su abin su? Ya ce a'a. Sai ta ce to ka nemi ladan ɗanka, ma'ana Allah ne ya ara mana kuma ya karɓe abin shi. To amma duk da haka wannan hikima da ta yi mai sai ya ji bai ji daɗi ba, ya za a ta bar shi har sai da ya sadu da ita sannan ta gaya mishi wannan al'amari. To sai washe gari sai yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kaji kaji abin da ya faru. Sai manzo Allah sai ce to jiya kun angwance wa dare, ma'ana kun yi jima'i jiya da daddare? Sai ce eh. Sai Annabi sai ce to Allah ya sanya albarka cikin daren ku na jiya. Shikenan ikon Allah kuwa aka samu rabo a wannan kwanciyar ta daren, aka haifi wani ɗa. Saboda haka ɗan nan da ana haihuwa haife shi sai ce da ita ka a bashi komai sai na kai shi gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki ɗan ne je kai shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ce a tare da kai akwai wani abu? Ya ce eh akwai. Saboda haka sai ya ce menene? Ya ce dabino ne. Sai ya karɓa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan gutsira ya tauna, sai manzo Allah ya lasa mai wannan dabinan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sa a bakin shi shine ya fara zuwa makoshinsa kafin nonon uwar yaron ya fara zuwa makoshinsa. Saboda haka aiko an ga albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna Abdullahi. Abdullahi nan sai da ya haifi 'ya'ya tara, da ya girma kenan ya aure, sai da ya haifi 'ya'ya tara dukkanin su mahaddata Alqur'ani. Da haka to ake son wannan tahaniki, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In matarka ka san ta fi ka kirki to ka sa ta yi masa tahaniki, in kuma kai ne kake gani to sai kai masa. In kuma da wani mutumin kirki, wani malami mai salaha da aka yi masa shaida ta mutumin kirki, sai a kai a sa ya mishi wannan. Wanda yana taimaka tarbiyya, yana jawo albarka cikin rayuwar yaro. Sannan abu na biyar shine lokacin da ya kai shekara 7 yaron nan naku ku sa shi ya sallah. In ya kai 10 ku dake shi. Babu maganin tarbiyya a wannan lokacin kamar sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ya ce ayi ku umarci ayan ku da sallah in sun kai shekara 7, in suka kai 10 ku dake su. Abu na shida shine a dinga koya masa umarni na shari'a. Kada a saki yaro sakaka, ba za a dinga sa shi ana hana shi ba. Da abin da yi ba daidai ba a tsauce shi a kai, a gwada mai abin nan ba daidai ba ne tun yana wannan ɗan laɓuɓun, yana ɗan yaron nan shekara 7 nan zuwa 10, tun a lokacin ana dinga nuna mishi ya bar abu kaza, yi kaza, ci da dama, sa dama nan, yi kaza, ban ɗaki ga yadda za ka yi abu kaza. Tun a lokacin ana dinga koya mishi abubuwan shari'a da ta koyar. Don haka muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Da a ce sai mutum ya girma ake da mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba. Umar ibn Abi Salama agola ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Ummu Salama ta zo da shi, suna cin abinci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana dan ƙarami yaron kawai bai bismillah ba sai ya duma hannu yake cin abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma cin abincin sai ya zama ya ciyo nan, ya ciyo can, ya ciyo can, kuma ba ruwansa, nan ya sa dama ya sa hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ya gulamu, kai yaro, sammillah, in zaka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, sannan abinci da dama ake ci ba da hagu ba, wa kul mimma yalika, sannan ka ci gaban ka. Wannan tun yana yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan. Saboda haka dole sai iyaye mata sun dinga kula da koyawa yaro irin waɗannan ladabbai na musulunci tun yana tasowa, dan ya taso mai ladabi, mai tarbiyya.
Da shauran dukkan umarni na musulunci, gaidawa ne, gaidawa ne, yi wa wane kaza, yi kaza, ana nuna mishi tarbiyya da ladabi. To domin kiyayewar yaro yana ƙarami kamar rubutu ne a dutse, in ko ya girma kamar rubutu ne a ruwa, sai a yi ta cewa yayi yana ƙin. Abu na bakwai, a koya masa, wato a sanya shi a makaranta. A sanar da shi addini ta hanyar koya sa shi a makaranta. Kuma makarantar na a bawa ilimin Qur'ani da addini muhimmanci fiye da na boko, dan boko iya duniya ne, shi ko wannan duniya da lahira ne. Ba a ce ka ai boko ba, a yi, amma dai a tabbatar Qur'ani ya riga zuwa zuciyar yaro. Yawwa, Qur'ani, domin mafi ƙaunar zuciya, in ji mai risala, wadda ake ƙaunar alheri gare ta, wadda sharri bai riga ya yi na so a cikin zuciyar ba. Da haka ake so a koya wa yara karatun Qur'ani da karatukan addini tun suna yara, to na boko ya biyo baya. Saboda haka sannan abu na takwas, bayan ya balaga kuma sai a umarce shi da aure. Amma sallah tana da matuƙar muhimmanci a cikin tarbiyya. In dai uba zai tsaya wa ɗansa kan sallah, to Allah zai ishe masa bala'in fitintunin zamani na yara. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hani a aikata alfasha da munkari. Wallahi in dai ka riƙe sallah kana yin ta, kowane irin mugun sako kake, in dai ka riƙe ta a jam'i kana yi, da taimakon Allah sai ka daina shi wannan saƙon, kowane iri ne. An zo an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani fa laifi iri kaza yake, yana iri kaza. Yace ban ga yana sallah tare da mu ba. Aka ce eh, haka ne, yana zuwa sallah baya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam satan hawu salatu, sallar da yake za ta hana shi aikata wannan abin, zai daina, ba sai na yi magana ba. Saboda haka yana da kyau iyaye su ba da kulawa a sallah. In ka ga ɗanka ya lalace kuma baka sa shi ya sallah, to ma ka kama wahalar da kanka. Amma duk da haka kuma akwai yar fa'ida da ake ɗan yi, wadda take laƙani ne ake wa yara masu ƙin ji, in Allah dan an yi ta tana yi sosai insha Allah. Shine ana karanta Fatiha kafa ɗaya, amma in an zo a ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, akan ruwa ka ruwa ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ɗaya, nasta'in biyu, nasta'in uku, nasta'in huɗu, har sai ka maimaita nasta'in so 92. Sai ka ce ihdina ɗaya, ihdina biyu, ihdina uku, ihdina huɗu, ihdina biyar, har sai ka maimaita so 70. A na 70 din sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai ka tofa a cikin wannan ruwan. To an sai ka bashi kafin ya ci komai. An so in kana so ka ƙara aikin ƙarfi, abin da ka karanta ɗin nan sai ka rubuta kuma. A rubuta a allo, a rubuta Fatiha kafa ɗaya, a maimaita nasta'in so 92, a maimaita ihdina so 70, sai a ba wa yaro, a dinga ba yaro yana sha kafin ya ci komai. To da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala za a sami kansa, zai daina kin ji da ƙiriniya insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya shirye mu shirin addini, ya dafa mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.